Walau ka mutu a gurin, walau ka shiga ka fita da ranka. To mu ma haka wannan gurin ya zama.
Dan inda suka yi aikin ma, sai ka ga mota idan ta shiga sai ta lume a wajen.
Gyara ne wanda yake yana cin mana tuwo a ƙwarya.
Magana.
Hanya da ruwan sha da wutar lantarki na ɗaya daga cikin abubuwan da al'umma suke so shugabanni suna musu. A duk lokacin da aka ce al'umma sun rasa ɗaya daga ciki, to sai ga sun zama abin tausayi. Sai dai ba babban hanyar na bypass da ke jihar Kaduna, hanya ne fa wanda har yanzu an ƙi gamawa, kuma yana wahalar da al'umma ƙwarai da gaske.
Wannan hanya ta zama mana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar wani abu da ake cewa wani guri a yankin Neja da ake cewa za ka shiga gurin ka shiga da alwala. Walau ka shiga ka mutu a gurin, walau ka shiga ka fita da ranka. To mu ma haka wannan gurin ya zama. Saboda galiba wannan gurin a kusan kullum ne sai an yi asarar dukiya, inda ƙara kwana ma sai an mutu a gurin. A kullum daga Abuja Junction zuwa Roundabout na Mando kuma kilomita nawa ne? Yau shekara nawa kamfanin nan suna aikin nan? Kullum ana kallon wannan asara da ake yi. Bai kamata a ce kamfani in bai kai ƙarfin da zai iya yin aiki ba, a ɗauki aiki a bashi don goyon baya, don gata. Idan kamfanin nan ba zai iya aikin nan ba, why not a karɓe aikin nan a ba kamfanin da zai iya? Babu amfanin wannan asara da ake yi. Kuma ƙungiyar transporter na Najeriya suna kallo, suna kallon asarar da ake yi, amma sun ƙi su fito su yi magana saboda sun riga sun haɗa kai da wasu 'yan siyasa.
Kun sunana Adamu Yusuf, wanda aka fi sani da Dattijo. To, wannan hanya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, saboda tsakani da Allah ana asara, asara kuma ba ƴar kaɗan ba. Wato kwanan baya ma da abin ya kulle, tsakani da Allah sai kaga direba ya kwana 2, 3 yana kan gosulo. Wahalhalu akan hanyar nan, ba ma matafiya ba, hatta wanda suke cikin gari ana fama da hanyar nan, ka dinga kewaye kewaye kenan.
Sunana Saminu Ibrahim Yalo. A gaskiya tsakani da Allah, wannan titi bypass ya zama kamar tarkon mutuwa. Lallai ba ranar da za a waye gari a ce mota bata faɗi ba akan hanyar nan, tsakanin tun da aka ce unguwar Ma'azu ka taho wannan Kagoro, ka zo ka taho nan Badiko, gaskiya wajen ya yi muni. Da kamar mun ga a kamfanin sun dan fara aikin hanyar, amma aikin ba mai inganci ba ne, don inda suka yi aikin ma sai ka ga mota idan ta shiga sai ta lume a wajen. Gaskiya tsakani da Allah muna roƙon gwamnati akan wannan hanya ta bypass su duba, mutane na wahala, musamman ma 'yan manyan motoci, banda motan sabis masu yi a cikin gari. In ka ga manyan motoci a wajen nan yadda suke wahala, abun sai ka tausaya musu. Mutum zai gama gudun shi tun daga Lagos ya taho nan ɗan taki da bai wuce kilomita 10 ba ko 20, sai ya zo ya dama mai lissafi. Mota bata faɗi ba ɗaya, biyu, uku a hanyar nan sai ta kwanta kullum rana. Kaga ko a ce wai ga adadin ya motocin da suka kwanta a hanyar nan, duk wanda zai ba da kima sai dai ya yi kintace ya faɗi abin da albarkacin bakin shi.
Hanya na bypass gyara ne wanda yake yana cin mana tuwo a ƙwarya, ganin yadda motoci, tireloli suke samun matsaloli, waɗansu su faɗi, waɗansu su lalace, kuma ga hanyar bayi da kyau, wannan ya kawo gosulo. Jama'a dai suna bin hanyoyin a matsayin rashin jin daɗi. Shi ya sa ma mafi yawancin direbobi suka koma bi ta cikin gari. Kuma in ba a ɗauka matakin gyaran hanyoyin na cikin gari, gyaran da sauri ba, zai iya yiwuwa kuma shi ma cikin garin ya dawo, motoci sun yi yawa, kuma a je a lalata shi, shi ma ya lalace. Saboda haka muna kira ga gwamnati na tarayya da ita gwamnatin jiha, tun da abin ya shafi jihar ta ne, ta shigo ciki domin ta ƙara ƙarfafa gwamnatin tarayya, ganin wa'inda aka ba kwangilan nan su ɗauka matakin gama wannan abin cikin hanzari, tun da gashi yanzu an shigo cikin lokaci ne na ruwa, insha Allah.
Sai mu ce Allah sa gwamnatin ta ansa kira, domin fa kuwa al'umma suna cikin wani hali na wahala. Abubakar Halidu Mafa.